Assalamu alaikum, baba. Wato masu kallo za su so su ji wato me yake faruwa, da saboda kana ɗaya daga cikin waɗanda iftila'i ya kwaɗa masu a cikin wannan gari na Uromi. Wani bayani za ka yi muna? Da farko dai, me sunanka?
Sunana Yau Yahaya.
Daga wace ƙaramar hukuma arewa kuma wace jiha?
Ƙaramar hukumar Bunkure, jihar Kano.
Eh?
Ƙaramar hukumar Bunkure, jihar Kano.
Bunkure, jihar Kano. To madalla. To me ya faru a cikin wannan tafiya taku har aka samu na hatsaniya?
Ita wannan tafiya tamu da mutum tun da kwata daga Fatakwal. Sai tafiya mu samu wata matsalar komai ba. Sai da muka zo Uromi muka samu matsala. Yan bijilin suka tare mu. Da ni ina gaban mota. Sai sa shi da direba ya sauko, bai sauko ba. Za ce sai ya sauko, bai sauko ba. Su dan majalisin sun dan mace ta tana dukan sa tsaman da bulala. Shi kenan mu dai ni dai ina kwaikwayon sa zaune. Sai na saba sai suka ce na saba su sauko. Na ce to me ya faru kuma? Ni dai ban ce komai ba. Shi kenan muna sai suka kama saukowa. Mutanen da suna saukowa suna dukansu, suna saukowa suna dukansu. Sai suka tara su guri ɗaya. Kawai suka kama dukansu aka. Yan majalisin ɗin.
To daga bugu kawai shi kenan, daga saukowa sai bugu? An ce sun yi muku bincike ɗaya bayan ɗaya. Ya gaskiyan magana take? An kama ku da wani abu ne cikin binciken da suke yi?
Duk wani bincike da aka yi ba kama da komai ba a cikin binciken.
Amma ai binciken.
Bayan sun kori jama'a. Dan majalisar ya hau da bindigarsa da wuƙa, ina yanka kayayyakin mu, ina duba. Yanka kayan mai duba ya ga ba komai a ciki, yanka kayan mai duba ya ga ba komai a ciki, yanka kayan mai duba ba komai a ciki. Kwakwa sai tsummo kara mu, sai manja. Sai suka ga bindigogin mu suka ce mu yan Boko Haram ne. Yan kidnapping.
Na'am.
To yan kidnapping ya to da kare tun daga Fatakwal ito Kano.
Ba zai yiwu ba.
Na'am.
Eh?
Kenan bindigogin da sun gani irin na maharba ne.
Bindigogin duk na maharba ne.
To bindigar tana da lasin?
Duk tana da takardunsu da komai.
To madalla.
Wasu takardun namu da suna cikin kayan wasu sun ɗauko suna wasu sun karɓe su.
To gaba ɗaya ku nawa ne a cikin wannan mota?
A cikin motar da mu 27 ne.
Ku 27. To an ce wasu rayukan sun salwanta, ko ka san adadin mutanen ko nawa ne?
Wallahi wanda suka salwanta ban san adadin su ba.
Yanzu ku nawa ne a raye?
Yanzu mu biyar ne da a raye.
Cikin ku nawa kenan?
A cikin mu 27.
Ba a ga mutum 22 ba kenan.
Eh.
To akwai wayanda suke asibiti ne ko kuma babu wasu wayanda suke asibiti?
An ce da mutum biyar asibiti.
Bakwai kenan.
Eh.
To amma yanzu dai mutum 20 dai su sun kai missing, ba a san da suke ba.
Eh.
To daga ƙarshe kace me sunanka?
Ɗayyabu Yahaya.
Ya'u.
Ɗayyabu Yahaya.
Ok, Ɗayyabu Yahaya.
Eh.
Daga Kano ko?
Eh, Kano, Bunkure.
Ƙaramar hukumar Bunkure.
Eh.
To mun gode.
Wallahi ba za mu yafe ba. Wannan yana cikin rashin adalcin da mutanen kudu suke yi mana. A lokacin da ga mutanen ku a nan Kiristoci, ga mutanen ku a nan arna, ga mutanen ku a nan Inyamurai, ga mutanen ku a nan waɗanda ba musulmai ba, mun riƙe su da amana, mun riƙe su da mutunci, mun fi su yawa, mun fi su ƙarfi, mun fi su wadata, mun fi su komai. Idan mun so za mu nike su mu kashe su, ba abin da za a yi, ba za ma a ji labarin mun kashe su ba. Amma mun riƙe su da amana, mun kare rayukansu, mun kare mutuncinsu, mun ba su gidaje, mun ba su garuruwanmu, mun ba su har gurarenmu, sun gina coci-coci. Ka je Kano ka gani coci nawa adda akwai coci Kano. Ka je Sokoto ka gani coci nawa akwai Kano, Sokoto. Ka je Zamfara, ka je Katsina, ka je Jigawa, ka je Gombe, jihohin nan duk ga su nan zaune, mun amintar da su da dukiyoyinsu da matansu da 'ya'yansu, mun ba su guraren ibada, guraren kwana, suna zaune cikin aminci, ba sa jin ɗar za mu cutar da su saboda addinin mu bai karantar da wannan. Amma mutanenmu ba kwa iya amintar da su, ba kwa iya riƙe amanar zamantakewa, ba kwa iya riƙe zamanan afiye yau zuwa yanzu da ake yaɗawa na wasu bayin Allah kusan mutum 10 da suka taso daga jihar Edo za su tafi jihar Kano a motar Dangote. Mutanenmu ne 'yan arewa. Aka samu wato ainihin waɗannan al'umma, wannan ƙabila na jihar Edo suka tare su, suka karkashe su, kuma kisa mafi wulaƙanci. Suka haɗa wuta suka riƙa ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya suna jefawa a wutar. Haka mutum na kallo za a ɗauke shi a jefa a cikin wuta. Wannan bidiyo ya bakanta min rai, kuma ya bakanta ma dukkan musulmin Najeriya rai, domin waɗannan da aka yi ma wannan abin musulmi ne 'yan arewa. Ba a yi musu ba ba don komai ba sai don suna musulmi. Wai wasu a wani rahoton an ce wai an kama su, wai mafarauta ne, an kama su da irin bindigogin nan na harbi ka ruga.
Shikenan, sai aka ce musu bandit ne, sai aka taru aka kashe su. Motar ta Dangote suka farfasa, da direba da waye duk sun kashe su, suka ƙona su akan kwalta. Abin da muke cewa a nan, ko da ta tabbata an kama su da abin da yake doka bata yadda a gansu da shi ba, ya kamata a kai ma hukuma, su ne ta hukunta su. Amma a ƙona su akan kwalta, a cikinsu akwai wanda a jakarsu akwai ɗauke da Alƙur'ani mai girma, an fito da Ƙur'anin an zubar akan titi, an yayyaga shi, ana tattakawa. Mu wannan muna fassara shi da cin mutuncin Musulunci da Musulmai, kuma wannan ba za mu bari ba a kai. Muna kira ga gwamnatin jihar Edo ta yi gaggawa na ɗaukar mataki akan waɗanda suka yi wannan abin, don sun ɗau doka a hannunsu. Ko da waɗannan mutanen an kama su da makami ko an kama su da keta dokar ƙasa, to ya kamata a kai su gurin hukuma ta yi musu hukunci wanda ya dace. Amma ba daidai ba ne a ƙona su, kuma suna Musulmi, suna azumi, da Ƙur'ani a tare da su, muna kallo ana sa su a wuta dan suna Musulmi, suna 'yan arewa. Wannan cin zarafin Musulunci ne, cin zarafin al'umma Musulmi ne, kuma cin zarafin duk mutumin arewa ne. Wannan ba za mu yarda da shi ba. Muna kira har kuma a yi bidiyo ana yadawa. To a ɗau mataki na gaggawa wajen da an kama waɗanda suka yi wannan abin, an hukunta su. Idan ba haka ba, wallahi ba za mu haƙura ba, wallahi ba za mu yafe ba. Wannan yana cikin rashin adalcin da mutanen kudu suke yi mana. A lokacin da ga mutanen ku a nan Kiristoci, ga mutanen ku a nan arna, ga mutanen ku a nan Inyamurai, ga mutanen ku a nan waɗanda ba Musulmai ba, mun riƙe su da amana, mun riƙe su da mutunci, mun fi su yawa, mun fi su ƙarfi, mun fi su wadata, mun fi su komai. Idan mun so za mu nike su mu kashe su, ba abin da za a yi, ba za ma a ji labarin mun kashe su ba. Amma mun riƙe su da amana, mun kare rayukansu, mun kare mutuncinsu, mun ba su gidaje, mun ba su garuruwanmu, mun ba su har gurarenmu, sun gina coci coci. Ka je Kano ka gani coci nawa adda kwai coci Kano. Ka je Sokoto ka gani coci nawa akwai Kano, Sokoto. Ka je Zamfara, ka je Katsina, ka je Jigawa, ka je Gombe. Jihohin nan duk ga sunan zaune, mun amintar da su da dukiyoyinsu da matansu da 'ya'yansu, mun ba su guraren ibada, guraren kwana, suna zaune cikin aminci, ba sa jin ɗar za mu cutar da su, saboda addinin mu bai karantar da wannan. Amma mutanenmu ba kwa iya amintar da su, ba kwa iya riƙe amanar zamantakewa, ba kwa iya riƙe amanar zamantakewar gari guda. Wannan ba za mu yarda da shi ba. Muna kira ga gwamnatin jihar Edo su ɗau matakin da ya kamata, ko muna kira ga gwamnatin Najeriya ku yi gaggawar hukunta da fitowa da yin bayani akan waɗanda suka yi ma waɗannan 'yan uwan namu Musulmi. Ba za mu yarda da wannan ba. Muna kira shi ma gwamnan jihar Kano, mutanensa ne a kashe, shi ma ya fito ya yi magana. Sarkin Musulmi, a matsayinka na shugaba, ka fito kai magana akan jinin waɗannan bayin Allah. Don me za a zo a kashe su, a ƙona su akan ido, kuma ana bidiyo ana tura mana? Me dalili? Mu fa akwai 'yan uwansu a nan fa. Waɗancan da suka yi mana wannan a Edo suna fa da 'yan uwa da ƙanni da yayyi da mata a nan kusa da mu, suna fa da 'yan uwa a nan kusa da mu. Kuma fa Allah bai hana mu ba in an mana mu rama, Allah bai fa hana ba fa. Allah ya ce fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi fa. Allah ya ce in an mana fa mu rama, bai fa yadda fa ana yi mana muna zira ido ba fa. Ba za mu ci gaba da gani ba. Idan wani ya gani ya yi kuka, ya yi baƙin ciki, ya ƙyale, ya yi haƙuri, saboda ayoyi da hadisai suna hankurtar da shi. Wani fa in ya gani ba zai iya haƙuri ba fa. Wani in ya gani ba zai iya haƙura ba fa. Idan kuna son amintar da 'yan uwanku da suke nan cikinmu, wallahi ku ɗau matakin da ya kamata. Idan kuna son kare rayukan 'yan uwanku da suke cikinmu, wallahi ku ɗau matakin da ya kamata. In ba haka ba, idan masu hankalin cikinmu sun iya control ɗin kansu, marasa hankalin cikinmu wallahi ba za su iya ba. Kuma in sun fito, wallahi ba za mu tare su ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Amma ba za mu ci gaba da ganin wannan wulaƙancin ba. Dan motar ta Dangote ce, ta ɗan arewa, dan mutanen arewa ne, dan Musulmi ne, har da Ƙur'ani an fito an ƙona su, ana zuba su suna ihu, ana saka su a wuta ana ƙonawa. Mutum na motsi, wani ma na tahowa na ƙara taka shi wai ya mutu tukuna. An taru ana kallo saboda suna Musulmi. In ta'addanci ne, mutum nawa muka kama cikin ku da ta'addanci a nan? Nan masallacin da muke hannun kuma kun kashe mana mutane. Mun yi yaƙi, mun yi harbe-harbe, mun ɗau mataki? Ba a taɓa shigowa nan an kashe mana mutane ba? Kun yi shiru. An yi ko ba a yi ba? Mu mutum nawa muka kashe musu? To ba za mu yarda da wannan ba, wallahi ba za mu lamunta ba. A yi gaggawa ɗauki fitowa a ɗau mataki. Mu abin da muke, ko masu laifi ne, a kai su gurin hukuma mana ta hukunta su. Don me mutane za su ɗau doka a hannu?
Muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun yi shahada, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya sa sun yi shahada. Allah ka amintar da sauran mutanenmu da ke can, Allah ka ƙara tsare mana rayukansu, Allah ka ƙara zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka karba mana ibadojinmu ya Allah. Allah ya gafarta mana, Allah ka sanya tsayuwar mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, muna tare da ɗaya daga cikin wato 'yan uwanmu Hausawa da wani ibtila'i ya faɗa masu a jiya kenan a nan cikin garin Uromi. Ɗaya ne daga cikin su nan, kamar yadda za ku ji zantawa da shi dangane da inda sun ka fito da kuma abubuwan da suka faru. Ɗan uwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ko masu kallo za su iya sanin sunanka?
Sunana Mustapha Alkasim.
Mustapha, daga wani gari?
Daga garin Fatakwal.
Ok, kai ɗan wane gari ne daga arewa?
Ina Katsina State, Rimi Local Government, da Musta ke Zumi.
Madalla. To Mustapha, yanzu masu kallo za su so su san me ya faru da ku lokacin da kuke kan hanyar ku a cikin wannan gari na Uromi, saboda labari ya zo cewa da yawa daga ciki wasu sun rasa rayukansu. To masu kallo sun san me ya faru har an ka kai ga wannan wato rigima wadda ta yi sanadiyar rayukan wasu daga cikinku. Na'am.
Eh to, mu dai mun fita harkar nema ne, mun fito daga arewa zuwa garin Fatakwal. Muna harkar farauta, mun kuma gama farauta mun lami lafiya lau, ba abin da ya faru da manyan can da kowa da kowa. Mun haɗa namu ya mun nufo arewa za mu tafi gida sallah. Mun biyo hanya zuwa garin Uromi, shine yan bijilanti suka tsaye da mu. Sakamakon bayan sun tsaye da mu, sun fara jiragen da mu, shine suka matsa mu ala dole sai mun sauko. Muna cikin saukowa muna ta mubai'a da su, suna neman su takure mu, mun nuna ba haka ba, shine suka samu dai da ƙyar suna sauko mu, suna dukan mu, suna bugun mu, muna su jira mu sauko, muna su jira mu sauko, suka gaza haƙuri suka kama dukan mu. Suna cikin dukan mu muka sauko, mun sauko suka tare mu wuri guda, shikenan yan ƙasa sai suka kama dukan mu, suka tara mu. Shine yan bijilanti din suka koma gefe suka bar mu da yan ƙasai. Sun kama bugun mu, za su muna ganin garanti kashe mu za su, suna ta duka, suna ta duka. Shine wasun mu suka gudu. To daga cikin waɗanda suka gudu ni ma ina daga ciki, Allah ya tsiratar da ni. To ina cikin guduwa sai Allah ya haɗa ni da ƴan uwanmu Hausawa. To shine suka haɗa min kuɗi, suka biya min kuɗin mashin na nuho wajen sarkin Hausawa.
To alhamdulillahi, daga anan kuma masu kallo za su so su ji, an ce an yi muku bincike, 'yan vigilante din suna ta searching ɗinku. Da sun kai searching ɗinku, da mai da mai suka samu? Sun same ku da wasu makamai ne wanda har ya kai ga sun ka tuhume ku da ganin cewa kila ku wani ɓata gari ne? Ya abin yake?
Eh to, maganar gaskiya ba wanda ya tsaya binciken mu. Suna hawan mu daga sama, suna sabko mu, suna dukan mu, ba wanda ya tsaya bincike. Sun kama dukan mu ne. Da bayan sun gama dukan mu sun sabko da mu sun tara mu, daga baya wasu suka hau daga sama. Shine suka samu bindigu namu na maharba da karnukan mu suka kama sauko su. Wasu mu kuma an same su da guru wannan namu ne na kare jiki.
To tun da kayi maganar bindiga, dama nan ne yo masu kallo za su so su san cewa wa'annan bindigu da aka gani gare ku, shin normal bindigu ne na gargajiya ko dai akwai AK-47 ciki irin wadda barayi suke amfani da ita a cikin daji?
Eh to, bindigu ne namu wanda aka sani namu na gargajiya na maharba, ba wasu bindigu bane.